Tawa ta same ni, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Tawa ta same ni kuke saurara daga bakin har ila yau ba zan ce muku kaza ba. Sannan kuma daga taskar ɗan Hamza, kamar yadda na sanar da ku a baya, duk littattafan da kuke magana a kai, don kun ji littafi daga kaza, za ku kira mu ku tambayi mu ko ya ci gabansa, ko kuma me yasa aka ba mu kaza, ko kuma me yasa aka ba mu wani yare ta karanta, ko me yasa aka to duk me yasa me yasa din mun dakatar da shi saboda me yasa me yasa, saboda an yi kaza an yi kaza, shi yasa muka shirye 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 da dama wanda sai in mun fayyatar da ku kuma za ku ji, kuma za mu fayyatar da ku a cikin littattafai da dama, mu fahimtar da ku yadda abun yake. Kuma kamar yadda na sanar da ku cewar duk inda dai kuka samu ba a saka abin da na gaya muku ba, to ba daga ɓangaren mu yake ba. In daga ɓangaren mu yake, dole ne ku ji haka. Saboda haka, kamar yadda kuka sani dai, a littafi na biyu, ko in ce littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda suna tare da yayanta a cikin ɗaki ɗin da abokanansa, yayin da take jiranta ta mata gulman abin da yayanta ya mata, sai kuma ita ma ta shiga tana karɓar nata masifar kamar haka.
Alhamdulillah ala kulli halin. A ci gaba da labarinmu na littafin Tawa ta same ni, littafi na biyu zan iya cewa. Inda muka kwana dai. San ban ga wani amfani a gun mace ba matuƙar bata iya abinci ba. Ko aure kuka yi, abin da za ku je ku yi kenan? Sai na ji muryar wani a cikin abokan yaya yana cewa, to kai haƙuri mana maska. Ai yara ne. Sai na ji muryar yayanmu yana cewa no. To, za mu ci gaba da yardan mai duka. No Nasir, kar ka goyi bayan waɗannan yaran, sun ba su iya komai ba. Komai na mata ba su iya ba, ba su iya girki ba, ba su iya gyaran ɗaki ba, san ba su iya komai na mata ba. ‘Yan iska, sai dare ya yi wai ka gansu suna surutu da samari, sannan wai a ce musu yara. Ya ci gaba da cewa, bari ki ji. Ba za a yi asaran wannan abincin ba, zauna ki ɗauka ki cinye shi tas. Ina nan shigowa cikin gidan duka in ci ubanku. Idan na shigo baki cinye abincin nan ba, za ki sani. Ban canja ba, useless kawai. Nan mami ta same ni a ƙofar ɗaki duk na ƙara firgicewa. Na dubi mami wadda ke zub da hawaye, na ce, mami, yanzu ya zaki da wannan uwar taliyan dan Allah? Ta ce, zo mu je mana. Sai da muka isa gun lungun shiga gidan sannan ta dube ni ta ce, dan Allah Imam, in ci wannan abincin ki ji. Na sa hannu na ɗanɗana, daidai kam dai yayi daɗi, sai dai kam ta ɗan ƙara wasu abu ne wadda ta ƙara waɗansu abu ne wadda zai fi wannan daɗi. Na ce yayi mana, to ki ji. Shi yasa fa sam ba na son ya sa ni wani aiki, ga tozarta ga wulakanci a gaban abokan shi. Na ce to ki kai ma masu wanke wanke mana su tafi da shi gida. Ta ce wai ina kai wa su Lami masu aiki. Na ce ta baki san yaya ba kenan. Kar ki yi fata irin haka ta haɗa ku, kuma duk matan da ta aure shi ta shiga uku. Na ce anti mami kenan za ta yi fama. Muka wuce cikin gida kuwa ban san yadda mami ta ƙare ba, sai washe gari a school ta ce mini ai zubar da rabi na yi ya same ni ina cin rabin. Washe gari dab da magariba na dawo daga Islamiyya da nake zuwa a sanawiya. Na shigo gida kenan, zaune a ƙofar ɗakin yayanmu, samari ne su huɗu, sai shi ne yana tsaye yana daddanna waya. Na yi mamakin yanda baya gajiya da danne-danne a waya, ban taɓa ganin shi baya waya ko kuma baya danne-danne ba. Tun daga nesa nake kallon sa, sanye da dogon wando da riga. Daga nesa na ƙare mishi kallo. Rigan na da gajeren hannu mai ruwan bula ne da ratsin fari, an rubuta Adidas a jikinsu. Gaskiya ya haɗu domin ya fita daban, ‘yan gayu ne, ya yi kyau maza da mata. Tun na gidan ya fi su kyau domin dogo ne, yana da faɗin ƙirji, ga ƙwarjini, gashin kanshi kuwa a nannaɗe irin na, ina tsammani yana sanya masa mai ne a kai ko kuma haka gashin nashi yake, oho. To ni dai ban san dalili ba, duk sanda na gan shi sai gabana ya wani mugun faɗuwa, ba na raba ɗaya biyu, ko saboda ina jin tsoron shi ne, ban sani ba. Na iso dab da inda yake, kaina a duƙe yana danna waya, amma sai na ji ya ce, Idan kin shiga ki ce Sa'a ko Bilki su kawo mana butoci. To kawai na ce, amma kuma ina tunani Sa'a dai ba sa mini magana kuma ban ga mami ba, sai na je ɗakinmu na ɗauko butoci biyu na kai musu. Shi dai baya gun, ina zaton bayi ya shiga ko ɗaki zai yi wani abu. Sagir ne kuwa na tura ya kwaso mana butocin. Wata ranar Asabar na fito zan tafi Islamiyya, domin yanzu bana jiran kowa a 'yan gidanmu, don babu ba lokaci ɗaya muke karatu da su ba, sai dai na biya wurin Amira mu tafi. Sanye nake da hijabi na har ƙasa, na sa safa da niƙabi. Yayanmu na gani yana kulle ɗakin shi, sanye yake da gajeren wando da 'yan rigar ƙarama da kuma safa a ƙafar shi da takalmi boot na ƙwallo, da alama dai zai motsa jiki ne. Na zo zan wuce ɗan dube ni, ina jin yana son ya gane wace ce, kamar zan gaishe shi sai kuma na fasa, ina zaton bai gane ni ba. Na gota shi kaɗan sai na jiyo ya ce ke. Gabana ya mugun faɗuwa, cikin faɗuwar gaba na miƙe, na miƙe na dawo kaina a ƙasa na ce gani. Bai yi magana ba. Yana gama rufe ɗakin ya matso dab da ni, sannan ya sa hannu ya ɗaga niƙaf ɗin, ido na ya fiffito don tsoro, ya ce oho, na ɗauka mami ce. Ya ci gaba da magana fuskan shi a ɗaure. Na lura sun baki gaida mutane. Na ɗan saci kallon fuskansa da yake kallon gefe, na kalle ƙasa sannan na ce ina kwana. Ya ce wuce, ba na so sai da na roƙa kenan. Dube ta wa wuya kawai. A raina na ce masifaffe, zaka ji da masifar ka dai. Ka amsa ɗin ma ya fi min na tafi. A gefe guda kuwa zama da Amira ne sa yau da gobe ni ma na so karanta littafi, kuma sai da na ɗan tambayi mama ta ce na dinga karanta masu kyau masu amfani, sannan in zan karanta to na karanta abin da zai amfane ni. To ni dai a nan zan ɗan yi tsokaci. Iya sani na dai dama littafi babu mara amfani, sai dai a yadda mutane suka ɗauka ko kuma a yadda aka yi masa fassara a yanzu. Wasu masu masa fassaran kuma suna yi ne a bisa rashin sani ba tare da sun san me ya ƙunsa ba. Wasu kuma suna yi ne saboda adawarsu ga masu karantawa. Idan har za a karanta to ya zama mai amfani, a yi kuma aiki da abin da aka karanta. To tabbas karatun littafi sai dai in kawai kana yi saboda adawanka da masu karantawa ko kuma da masu rubutawa. Amma ta kowane ɓangare na tabbata karatun littafi za ka ƙaru duk inda ka kai da saninka, da abin da zai amfane ka da abin da za ka ƙaru da shi. Saboda an ce ilimi kogi ne, wani iya ƙafa, wani gwiwa, wani cinya, wani ta ma shanye shi. Allah dai ya sa mu dace.
To wai abin tambaya a nan shi ne, inda a ce a rayuwa ana gane abu da yake da amfani iya kaɗan shi kaɗai, ai da ba a yi rariya ba. Tun daga ko gari sai an tankaɗe ta ake amfani da ita. To ta ya za a yi labari ya tafi? Ta ya za a gane wannan yana da amfani ko wannan bai da amfani? Kuma ta ya ma za a yi a gane abu mai daɗi ne ko mara daɗi bayan ba a tace shi ba? Dole ne labari sai an haɗa da abun da yake da kyau da mara kyau, sai a cire mai kyau a yi amfani da shi, mara kyau a watsar da shi. Idan ba a rubuta labari ta yadda ake rubuta labari ba, ta yaya za a yi mutane su fahimci cewar in kina yin kaza za ki haɗu da matsala kaza, in kika yi kaza za ki haɗu da matsala kaza? Kuma dama to labarin nan kan akan su ake ne, akan mu ne fa. To in ba a yi abubuwan da yake tafiya akan mu ba, duk korafin mutane da wani magana da wasu kishin da suke gwadawa akan abu biyu ne. Babu wani, ba za a raba ɗaya biyu ba, shine kawai abu na farko. Wasu yadda suke ɗaukan a'a iskanci ne, a'a batsa ne, abu biyu ne fa kawai. Na farko sai su ce ana shiga gidan aure, ana aure. To ta yaya za a yi a ce muna musulmai, muna Hausawa, babu aure? Da me za a koyar? To wa za a koyar in ba aure ba? Tatsuniya ake so a yi na kurege, gizo da koki ko katu? Allah ya kyauta.
To amin summa amin. Don haka dai sai dai in ce mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Mama dai ta bani zaɓi biyu ne, cewar in karatu karatu, in aure aure. Matuƙar ban tsaye da hankalina a karatu ba to za a samu matsala. Yau dai ya kama Monday ne, muna hutun Easter, ba ni da wani aiki domin duk na gama. A kwance nake bisa gadona ina karanta wani littafi mai suna Auren Kisan Wuta. Labarin nan ya yi matuƙar daɗi, ina jin daɗin labari. Ban ji sallamar mame ba sai kawai da na ji ta Fisge littafin daga hannuna cikin sauri na tashi. Tana dariya ta ce, "Kai Imam, Iman, ke dai kina karatun nan baki jin komai." Na ce, "Labarin ya haɗu ne." Ta ce, "Hala na soyayya ne." Na ce, "Eh." Ta ce, "To ai na sani." Na ce, "Kin san me? Ku da kuke soyayya, ni kin ganni da saurayi ne?" Na ci gaba da cewa, "Wallahi ni ma bana yarda akwai wata soyayya da kuke cewa. Ni ban yarda da soyayya ba." Mami ta soma dariya ta ce, "Lallai yarinya da surutun kin nan kina karanta irin wannan littattafai ne zaki ce wai baki yarda da soyayya ba." Na ce, "Su ma duk da kike gani jin su kawai nake. Na ji an ce wai tana tuna shi, tana mafarkinsa. Dan Allah wai da gaske ne ana mafarkin mutum kuma ana tuna?" Mami ta ce, "A'a, ƙarya ne kawai. Ran da ba ku iya nitso a cikin soyayya ba, to ba zan yi magana ba." Kafin na yi magana ta katse ni da cewa, "Ke, ni ba wannan ne ya kawo ni ba. An sa ranar su Anti Mariya. Wannan alhajin kin gane shi?" Na ce, "Mai katon cikin nan?" Ta ce, "Eh, shi kuwa. Hadiza kuma wannan Sunusi mai jar motar nan ne." Na ce, "Na gane shi, wadda ya taɓa cewa na kira ta don ya bata kuɗi ma ta bani, shine ake cewa kar na kuma in gaishe da ta ce kar na sake gaishe da saurayinta. Don mu duk wanda ya dafe mana, ya dafe mana, to ya dafe mana kenan." Mami ta yi dariya ta ce, To shi kenan. Ya Abubakar yana zuwa gidanmu, haka ya Ibrahim, dukkaninsu suna mini hidima. Sannan ya Suleiman shi ma yana zuwa, sai dai dukkaninsu sun daina shiga wurin mama, sai dai su gaishe ta a waya. Wani abin mamaki kuma ya Abubakar shi kaɗai yake zuwa, haka ya Ibrahim ma. Duk da dai babu wanda ya taɓa mini maganar soyayya, ina ganin dai take-taken su kenan, kuma bana jin zan iya amince ma ɗaya daga cikinsu, domin dukkaninsu ba su yi min ba. Ya Kabir ya gama bautar ƙasan shi ya dawo gida. To shi dama muna shiri da shi sosai. Rannan na fita da safe shagon Malam Sani domin sayan sabulu, na ga ya Kabir yana tahowa daga bakin kasuwa. Da na jira shi ya iso na ce, "Kai, kai kam dai ka cika yawo, sai ka ce wanda ya cika kare." Na duba wani abokin shi can, na ce, "Lafiya?" Ya ce ya je dubo wani abokin shi ne ba shi da lafiya. Na ce, "Ayya, na ji mami tana maganar zuwa dubo shi." Ai ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Shine muka jero muna tafiya har gida. Na tsaya a daidai ƙofar ɗakin shi zai bani kwanukan da na kawo mishi abinci da daddare. Ya fito da su, yana fitowa da su kenan yayan mu shi ma ya fito daga ɗakin shi. Cikin sauri na gaida shi sau ɗaya, wato ina kwana, ya ce lafiya. Dama shi gaisuwar shi ba ta wuce ina kwana, lafiya. Hakan ne ma domin ba zai ba da wani doguwar amsa ba. Sai na ji yayanmu yana cewa, "Ki ce mami ta zo ta yi mini shara." Kafin na yi magana sai ya Kabir ya riga ni ya ce, "Ai ya Abdurrahim, dama wannan ɗin ne ka sa ta yi maka sharan, domin duk gidan nan ta fi iya komai. Ganin daidai dan ta ƙware ne kawai, ta ƙware ne a komai, iya girki ya fi komai. To shikenan, to gashi idan kin gama ki rufe min ɗakin, ki ba wa buroda ki ɗin." Na sa hannu biyu na karɓa game da cewa a dawo lafiya. Bai amsa ba ya gaba. Na dubi ya Kabir na ce, "Dan Allah me yasa za ka yi mini haka? Ba abin da yake haɗa ni da shi sai gaisuwa." Kabir ya ce, "Ya mu kenan fa, shi na daban ne. Duk yanda kika so ki san halin shi to ba za ki iya masa ba, domin mutum ne mai wani irin ra'ayi, kuma mutum ne mai wani ban al'ajabi." Na wuce ina dariya. Na sanar da mama aikin da yayan namu ya sa ni. Ta ce, "To shikenan, na bar wankan na je na gyara mishi ɗakin tukunna, za ta yi masu Jamila." Ina nan kuwa na dawo, sai ni ma idan na yi nawa. Ina dawowa na shige ɗakin yayan namu, sai yau ne ma na yi ɗakin kallon tsaf. Komai na ɗakin na daban ne, kujerun ma daban ne, baƙaƙe ne masu girma, sai tunan kayan da wurin da komai yake na daban ne, labulaye jajaye ne, sai ƙamshin da ke tashi a ɗakin ne. Na soma da bedroom ɗin da ƙatuwar katifansa irin wadda ba a sa mata gado. Na gama komai sai kawai na hangi kayan sakawa a samar hanga, akwatuna seti biyu. Na dubi hangar a rataye da kaya jibge akan katifar ma duk kaya ne, sai dai ko ina kawai ake haka yake. Na kwashe masu dotti na cikin wani dogon kwando irin na zuba kaya. Na gyara uwar ɗakin tsaf, sannan na koma falo, shi ma na gyara shi komai. Na yi aiki sosai, na goge electronic ɗin da suke wurin, komai yayi tsaf. Sannan na ɗauko turaren ɗaki na feshe shi, na kulle ɗakin, sannan na kai ma Kabir wannan. Wannan shine silar fara sani aiki da ya fara yi aikin shi. Daga nan sai na zama mai gyara mishi ɗaki, ya zama na gyaran komai nashi. Ki ɗin ma sai ya zama na a hannuna kin ɗakin sai yake kullum.
Shine mafarin sabawa ta da shi. Da safe zan gyara masa ɗaki kafin na tafi makaranta. Wata rana, ranar Laraba, ina ɗaki kawai da sauri domin na gama shirina. Na je na gyara masa ɗakinsa, na tura na ga ɗakin a buɗe. A raina na ce, yau ya namu bai je training ba ne? Na shiga ban gan shi ba. Na cire hijabi na, na ninke, na ajiye saman kujera. Kaina a tsaye na shige uwar ɗaki. Kayan bacci ne a jikina, doguwar riga da wando. San ban san yana bedroom ɗin ba. Na shige toilet na gyara tsaf, na fito bedroom. Sai lokacin da na gama toilet ɗin na kula da mutum a kudundune cikin bargo. Na yi sauri na duba kan gado, ban tarar da yayan namu a kwance ya kudundune. Da sauri na juya zan fita, sai na ji ya ce, "Zo nan." Muryar shi irin ta marasa lafiya. Na zo na ɗan duka. Ya ce, "Ki dafa mini ruwan Lipton." Na ce, "To." Na fita zuwa ɗakin mu, na samu mama tana na har kin gama ne? Na ce ban gyara ba, domin yana nan ya ce in kawo mishi ruwan Lipton. Ina ga a yanayin da na gan shi nan ba shi da lafiya ne. Mama ta ce, "Ga wannan, ɗiba mishi cikin na baban Sagir ne da ya sa na dafa mishi, don yana fama da mura ne." Sai da na sa kayan kamshi na ce zai sha, ai yana shan na gida kuma yana sawa a ɗiba mishi. Na kai na risina na bashi. Da ƙyar ya miƙe ya zauna bakin gadon domin yanayin da yake jin shi. Ya karɓa. Na ji duk sai na ji babu daɗi. Na ce, "Ya mu baka da lafiya ne?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Sannu." Haka na koma na ci gaba da gyaran falo har na gama. Na ƙara leƙa, na ce, "Sannu, na gama, za a yi maka wani abu ne?" Ya ce, "Ki shiga ki sanar da Hajiya ta, sannan idan ba za ki latti ba ko ki dafa mini Indomie na ci." Cikin mintuna da ba su fi 5 ba na kama na dafa mishi Indomie, na haɗa mai komai, na kai mishi, na fito. A falo na same shi na zaune kan doguwar kujera, yana sanye ne da singlet da gajeren wando. Na ja ɗan ƙaramin teburi na glass da ke tsakar ɗakin, na ɗora kofin a kai, na zuba mishi a cikin plate, na sa masa cokali. Na ce, "A baka ruwa ne?" Ya girgiza kai. A rai na ce, yau dai daban ne. Babu danne dannen waya. Ba tare da ya dube ni bai ce, "Kin faɗa ma Hajiya ɗin ne?" Na ce, "Bata buɗe ƙofa ba." Ya ce, "Ba ni waya a cikin bedroom." Na shiga na ɗauko waya akan katifar shi, na ɗauko na buɗe fuskar wayar. Gabana ne wani mummunan faɗuwa sakamakon ganin hoton Anti Mami a fuskar wayar. Na kai mishi, sannan na ce, "Bari na ga na gyara ciki." Na shiga na gyara, na fito. Yana cin abinci yana bani abin, na bashi abin sha a firij. Na buɗe na kawo masa na gwangwami na ɗauko. Ina yawan ganin gwangwamin da yake yawan sha. Na buɗe mishi, na kawo mishi. Ban wani karyawa ba, na sha ruwan tea kawai kaɗan don kar mama ta yi mini magana. Na fito, su mami sun jima da shiryawa, shi yasa ma ban tsaya sa safa ba. Kawai ya muka yi karo da ita. Ta dawo daga ɗakin yayanmu, ta dubi Bilkisu ta ce, "Yayanku ba shi da lafiya, ku je ku gaishe shi." Ai shi kuwa ke da sa'a da mami. Suka ce to, sun shiga. Ni kuma sai na tsaya daga waje. Ko ya aka yi ne sai ya gani, sai na ji yana cewa, "Ba za ki shigo ba ne ke?" Na shigo da sallama, na ce, "Sannu." Bai amsa mini bai ci gaba da cewa, "In kin dawo daga makaranta ki dafa mini wani abu. Karfe nawa kuke dawowa?" Na ce, "Ƙarfe 2." Ce, "To zan je na ga likita, sai ki sama mini wani abin da zan ci. Me zan dafa?" Ya ce, "Komai ma ki dafa mini." Muka fito da su Bilkisu, sai hararata suke, ko tausayin halin da yake ciki ne ya dame ni a mota. Oho, na kasa sakewa da sukuni, duk tunanina ya canza yana gunshi, sai kuma abin ya fi tsaya mini a rai. Amma hoton Anti Mami da ke cikin wayar yayanmu shine ya sanya wani yanayi. Ta sa wani jan riga, kanta ba ɗan kwali, tana faman murmushi. Duk sanda na tuno sai gaba na ya mugun faɗuwa. Ranar da haka na wuni sukuku, yan ajinmu kowa sai tambaya na yake. Na ce bana jin daɗi ne. A haka a mota da muka dawo ne na kifa fuskata kan jakata da tunanin yadda yayan namu yake jin jiki. Bana tunanin komai har na ga ƙarfin halina irin wannan ɗaga hankali haka. Mami da ta dafa bayana ta ce, "Wai yau kan me ke damun ki ne?" Na ce, "Bana jin daɗi ne." Ta ce, "Sannu." Na amsa. Muna isowa gida kowa na ƙoƙarin leƙa ɗaki dan na ga an kara ƙofar ɗakin sa. Akuwa ta harare ni ta ce, "To mai neman suna da shishshigi babu ƙwarjini." Ban kula ta ba, na shige ɗakin da sallama. Yana kwance sambal akan three seater, bacci yake, amma fuskan shi a sake tamkar murmushi yake, domin ko idon shi biyu ne ma bai cika fara'a ba. Wayar shi da ke ajiye a ƙirjin shi, ina mamakin irin son da yake ma waya. Na dubi fuskan shi, gaskiya yana da kyau sosai. Cikin shi a ɗan ɗame tamkar baya cin abinci kuma sama ma, amma haka dai dogo ne da domin a karan kanshi kuwa. A hannun shi kujerar ya dafe kanshi Ya cika kujeran ma, kafar shi ya ɗora a saman hannun kujeran. Haka ya kasance ya hau kan hannun kujerar ne. Farin gajeren wando ne da wata 'yar t-shirt a jikin shi sun jiƙa shi. Na juya da niyyar fita, sai kawai na ji an ce, "Me kike so?" Gabana ya mummunan faɗuwa, na sa hannu na dafe ƙirji, jakata ta faɗi ƙasa. Na kasa juyowa, jikina rawa yake yi. Na yi waje da gudu a firgice na shige ɗaki. Allah ya sa mama ba ta falo, don haka sai na shige ɗakin mu na nitsu, sannan na fito na shige ɗakin. Mama ta dube ta ce, "Ya sauran ƴan uwan naki suka riga ki shigowa?" Na ce mu ne ya kira ni ya ce na dafa mishi abinci, kuma ya ki faɗa min wanne zan dafa mishi, wai kowanne ma na dafa. Mama ta ce, "Tunda ba shi da lafiya ne, to ki dafa mishi wake da alayyaho, ki sa kayan ciki akwai a firij, ki je ki mishi haɗi mai kyau sosai yadda zai mishi daɗi." Na ce to. Da yake tun a makaranta muka yi sallah, sai na shiga aiki kawai. Ƙarfe 3:15 na kammala aiki, sai da na watsa ruwa sannan na aika Sagir ya gani ko ƙofar ɗakin ya namu a buɗe take. Bayan ya duba ne ya dawo ya faɗa min. Ina sanye da riga da skirt nawa na leshi, riga da skirt na leshi, sai na shiga da sallama, ya amsa min. Gabana na faɗuwa na shiga. Abinda na gani shine ya tsorata ni. Anti Mami ne zaune a gaban shi kan kujera, shi kuma yana kwance tana riƙe da hannun shi. Ban san dalili ba, sai na ji duk raina ya ɓaci, ban ji daɗin ganin hakan ba. Sannan na ga wani abu wanda ya tokare, na rasa wani abu da ya tokare mini ƙirjina, wuta ta ɗauke min. Tsawa da anti Mami ta daka min ita ce silar ruɗewa ta. "Ba za ki ajiye abin da ke hannunki ki bar nan ba ne? Useless kawai. Kin wani tsayawa akan mutane." Na ajiye akan tebur zan juya, sai a lokacin ya magana ce, "Baki zuba mini ba za ki tafi?" Na juyo da sauri, ban dube su ba. Na ɗauki plate ɗaya na kawo na zuba mishi, don haka na sa cokali na kawo na sa mishi, in tura tebur ɗin gaban shi. Ya tashi ya zauna. Ɗakin ya ɗauki ƙamshin abincin, ya ce, "Ki kawo wani cokali da plate ɗin." Ta ce, "No, ni ba zan ci ba, bar shi kawai." Na buɗe firij na fito mishi da abin da yake sha na ajiye. Tunda na fito nake mamakin yayanmu. Iya kwanakin da na ɗauka ina mishi aiki ban taɓa ji ya ce min sannu ba, haka ban taɓa jin ya ce abincin nan ya yi daɗi ba ko rashin sa. Wasa wasa sai na zama baiwa, gyaran ɗaki ne ce, girki ne ce, duk wani aikin shi. Yanzu duk inda na je sai ya jira ni na dawo sannan zai aikin abin da yake so. Abin da ke ban mamaki dai, bai taɓa nuna min ya ji daɗin abin da nake mishi ba, ko kuma godiya ko sannu. Uwar shi da kanshi da kanta sun ƙara sa ni a gaba ne, wai mun shanye mata ɗanta, mun shanye Kabir, yanzu ga ɗa babban ɗan ma mun shanye mata shi. Aiki kam dai kullum kwana biyu uku hakan dai akan nake ce in share mishi komai nashi dai ne nake yi. Abinci ma yanzu idan na yi zan zuba mishi. Ana cikin hakan kuma a satin ne ya soma aiki, shi ma aikin shi ya ragu. Kwanaki sun shura, ana saura sati 3 bikin su Anti Mariya. Mami take bani labarin komawar yayanmu in an yi biki da kwana 2, duk sai na ji bana jin daɗi. Na ce mata, ya daɗe, in ya daɗe ne, in ya tafi zai daɗe ne kafin ya dawo? Ta ce a'a, ya ce duk bayan wata 6 zai dinga zuwa saboda zancen bikin shi da mami da zaran ta gama HND ɗinta. Na ce to, Allah ya kai mu lokacin mu sha biki don jin yadda za ta kasance. Mu je zuwa a cikin littafin Tawa Ta Same Ni, littafi na biyu gare ka, sai ka ɗora mu je zuwa.
Lallai kam. Baba shi ne ya mana ankon biki gaba ɗaya, ko da yake kala biyar suka fitar, shi kuma biyu ya yi mana. Ana sauran kwana 10 biki, da misalin ƙarfe 3 na yamma ina tsaye a bakin ƙofar yayanmu, ina sanye da atamfa sai ƙaramin hijabi na mai les fari, takalmi na fari. Yayanmu ya ce na zo ya zo zai aike ni, na zo zai aike ni. Kafin ya fito daga ɗaki sai ga wasu abokan shi suka min sallama, na amsa, sannan na gaishe su, suka amsa min game da cewa mai ɗakin yana nan kuwa? Na ce yana ciki. Suka ja fararen kujerun roba da yayanmu ya zuba a gurin suka zauna. Sai gashi ya fito gona ya nufo da leda an rubuta SI Supermarket a jiki. Ya ce, "Ga wannan, ki hau mashin. Kin san gidan su Mimi ko?" Na ce eh. Ya ce, "To ki kai mata, kuma ki sauri yanzu nan, kin ji? Ga wannan." Ya miƙo mini 500 na fita, ba wai don na san gidan su Anti Mimi ba. Ba na dai iya mishi musu ne kawai, ban san dalili ba, na dai san malale suke. Gidan su Amira na shiga, sannan na ce don Allah ta kira mani mami a wayarta. Mami ta ce ga ta nan ma zuwa gidan su Amiran. Da na soma mata bayanin cewa ta min kwatancen gidan su Anti Mimi, sai ta ce min me zan je in yi.
Na ce yayanmu ne ya aike ni. Suka raka ni su da Amira don na hau mashin. Taima mai mashin ɗin kwatancin inda zai sauke ni. Muka tafi yanda mami ta mini kwatancin. Haka na bi bayan na sauka a mashin da Nana, sai gani a gidan su Anti Mimi na shiga. Ƙannanta na samu suna wasa a harabar gidan, su ne suka yi min jagora har ciki. Nan na samu Hajiya Laura, wata ƙawarta ne, suna hira. Na gaishe su, da farko bata gane ni ba, sai da na gaya mata daga inda nake sannan ta murtuke fuska ta ce zauna nan. Na zauna. Ta ɗaga murya ta kwala ma Mimi kira. Kan Mimi ta fito sai ƙanwata take tambayar ta, wannan yar gidan wace ce? Maman ta ce yar gidan kishiyar Hajiya ce, yar uwar ita ma ta yatsa na baki ta ce ai har ta haifi yar da ta kai girma haka ne dama, ko ba amaryarsu ba? Ta ce eh ita mana, amma ai wannan agola ce sai shegin kankaba. Kan kuma ta ce wani abu sai ga Anti Mimi ta fito ta ce ga ni momi. Hajiya ta dube ta sannan ta nuna mata ni ta ce ga mai neman ki nan. Muna haɗa ido gabana ya faɗi ta ce me kike nema na? Na ce yayanmu ne ya aiko ni. Ta ce ya ce me? Na isa gunta na ce gashi, ya ce na baki. Ta dubi kayan ta ce duk gidan ba zai aiko kowa ba sai ke ko? Shegu mayun asiri. Ni dai na yi shiru na kasa magana. Hajiya Laure da ke zaune can gefe ta ce to ku bata kayan ta maida mishi mana. Ta ce tabɗi, ai shi momi daban yake, in har da na bari aka maida kayan nan ai sai na yi da na sanin. Ta fincike daga hannuna ta ce ai za mu haɗu ni da shi. A raina na ce kamar za ta iya mishi wani abu, ka ji fa har da wani burgagen ƙarya. Ina jin su sai faman masifa suke. Na ce ai sai ku yi, a raina fa na faɗa. Allah yarinyar nan ta fiye tsoro wallahi, in ni ne ko haka zan faɗa. Ina fitowa daga gidan na soma raba ido ko zan ga mai mashin, amma ban gani ba. Na soma tafiya sai na ji ihu, ban juya ba na ci gaba da tafiya. Mai motar ya ja ya tsaya ya fito ya biyo ni ya ce ke ‘yan mata ina magana. Na juyo cikin ɗarɗar dan ban taɓa tsayawa da wani ba. Na ce lafiya? Ya ce ƙalau, in har ba za ki damu ba ina son sanin sunanki. Na ce don Allah malam ka yi haƙuri. Na ci gaba da tafiya ganin yana ta bina, gashi ban sami mashin ba, ko wani ya zo sai ka gan shi da mutum akai. Na ce sunana Amira. Ya ce to ina ne gidanku? Nan dai na yi mishi kwatancin gidan su Amira. Muka rabu da shi lafiya, da ƙyar na samu mai mashin na isa gida. Inda na bar su yaya na nan na ƙara samun su. Na sake rusuna na gaishe su. Kamar dai yadda ya saba yana danne da waya a hannunsa ba tare da ya dube ni ba ya ce ki shiga ɗaki ki ɗauki wata leda ke ma ki je ki amfani da shi. Na ce to na gode ƙwarai. Bai amsa ba, na miƙa mishi kuɗin hannuna na ce ga canjinka. Kawai ya girgiza kai ya karɓa, ni kuma na nufi ɗakin shi. Irin ledar da ya aike ni da ita ce akan kujera, don haka na sa hannu na ɗauka na nufi cikin gida. Ni da mama muka dubi les ne mai yin kyau kala biyu, sai wani yadi mai tsantsi shi ma kala biyu, takalmi da jaka kala biyu. Mama ta ce kin gode? Na ce mama. Na kamu ne da nasu Jamila sai na kai maya Suleiman a Tudun Wada. Ta ce sai dai gobe. Na ce mata dama ai wannan kenan. A ranar ya Abubakar ya zo da daddare ƙofar gida ya tsaya ya aiko kamar wai na zo. Na fita muka gaisa muka shiga hirar duniya. Can ya ce kanwata yau na zo da al'amura masu girma. Na ce to. Ya ce zancen na zama ne ba na tsayuwa ba ne. A nan ne na ja shi zuwa ƙofar yayan mu, ganin baya nan sai na ɗauko kujerun shi na roba na aje mana a ƙofar ɗakin yaya Kabir. Muka zauna, ya dube ni ya ce Iman. Na ce na'am. Ya ce ya kamata a ce tuntuni kin san inda na sa gaba. Na ce kamar yaya kenan yaya? Ya ce yau dai na gaji, ina son in faɗa miki cewar ina son ki kuma da aure ba da wasa ba. Na yi shiru don ban yi mamaki ba don na kula da hakan. Shi ma ya Ibrahim kwana 4 kenan da ya zo min da irin wannan maganar. Ya ce sista na ji kin yi shiru. Na ce to me ya zance? Gaskiya ya ni ba zan ɓoye maka ba, karatu zan yi har sai na ga ƙarshen biro. Ya tsura min ido sannan ya ce in har za ki yarda ki aure ni to ni kuma na miki alƙawarin zan jira ki. Na ɗan ɓata fuska na ce gaskiya kar ka tsaya jira na don ni sai ban san da shekara da zan yi aure ba, don ina tsammanin sai nan da shekara 20 zan yi. Ka kai kuma kila a lokacin ka gama tsufa Ko ni na maka tsufa? Ya ce inda so da ƙauna ai ba tsufa, kuma tsufa ba matsala ba ce ko da an same ta. Ne shiru ina tunanin shi. Haka muka yi da shi, wato ya Ibrahim ma sam ya yi alkawarin zai jira ni in dai har na yarda. Sannan shi ma ya Abubakar ya ci gaba da matsa min ɓangaren wannan, har da matsowa da wannan magana, ikon Allah. Buɗan bakina na ce, ya Abubakar, mu bar wannan magana, in lokaci ya yi sai a yi. Na canja mana zancen da wani zance kamar haka. Muna cikin hira yayanmu ya dawo a motar shi. Na raya a raina dama zai iya dawowa daga gidan su Mimi yake, sai kawai na ji ban ji daɗi ba, kuma wancan abun da ke ya sa ni nauyin ƙirji. Sau ɗaya ya dubi inda muke ya shige ɗakin shi, sai na ji ma duk hirar ta gunshe ni. Na ce da ya Abubakar zan shiga gida. Yayan mu ya dawo kuma faɗa yake mana, ya dubi ni shiru sannan ya ce, har yanzu baki da waya a hannunki ko? Na ce eh, amma mama ta ce ina gama sakandare za ta sai min wani. Ya juya gefen shi ya ɗauko wata leda ya ce min gashi wannan ni na sai miki ba baba ba ne, bare ma ta ce ki maida. Na ce to bari sai na fara faɗi mata, in ta yarda sai na amsa. Ya ce to dole sai na amsa ko ya kwana ko da ya ne ko da zai yi ba za ta bar ni karɓa ba, ya kwana ko da ɗaya ne a hannuna. Dole na amsa. Yana tafiya na ɗauki kujerun yayanmu na nufi kofan ɗakin shi cikin sanda na ajiye. Zan tafi na ji ya ce wane ne a nan? Na ce ni ce. Ya ce me kike nema? Ni shiru, sai gashi ya zo bakin kofan, fuskar shi a murtuƙe yake magana. Wa ya ce ki ɗaukar min kujera? Ni tsuru tsuru. Ya ce wannan shine na farko kuma ina son ya zama na ƙarshe. Kar ki yarda ki kuma ɗaukar min kujera, ko kin ji? Ni sa'an ki ne? Na ce a'a. Na durƙusa na ce ka yi haƙuri. Bai min magana ba ya wuce ɗaki. Ni kaina ɗari ɗari nake, ban san yadda zan yi da waya ba. Washe gari ne kuru da safe na nuna mata. Ta ce ke ba kya jin magana ko? Na ce miki sai kin kammala karatun ki sannan za ki ci gaba da mu'amala da waya, amma kin ƙi ji. Kin sa Abubakar ya sai miki ko? To shikenan. Na so mu hawa ina cewa wallahi mama ba ni na sa shi ba. Ta ce to ki maida mishi abun shi in ya zo. Na ce to har tara na safe ban daina kukan ba. Wannan magana ni ba wai wayar da mama ta ce kar in yi amfani da shi ya dame ni ba, a'a, sai dai ganin da ta yi tamkar na roƙa ne shine ya fi ɓata min rai. Tafi nake ina share ƙwalla zan je gun maman su Amira in amso ma mama Kano fari za ta yi musu sagir kulin kamu na ya Kabir. Na ci karo da shi zai shigo gidan, ya ce Iman me ya same ki? Na ci gaba da kuka yana magana ni shiru, ya ce na san su hajiyar mu ne ko? Nan ne magana na ce ba su ba ne, ni da mamanmu ne. Ya ce duk yanda aka yi kice kika taɓo ta. Na ce wani ne ya saya mini waya shine take ganin kamar na roƙe shi ne. Ya ce to ta ƙwace wayar ne? Na ce ni fa ba ƙwace wayar ne ya bani haushi ba. Ya ce na fahimce ki. Kafin ya ƙara wata maganar sai ga yayanmu sun nufo cikin gidan, shi da anti Mimi. Shi ma ya ja birki yana ce ma ya Kabir, broda me ya same ta? Kabir ya so yi mishi bayanin cewa ba fa wani abu ba ne, wai yayanta ne ya bata waya, shine mama Sagir ta ce wai ta roƙe shi ne, shine abun ya bata mata rai. Ya dan dube ni sannan ya dubi ya Kabir ya ce to yanzu ta kawo karanta ne gurinka kenan? Ya Kabir ya ce no, na tambaye ta ne dai shine take min bayani. Ya dube ne ce wannan mara kunya da ya zauna mini a kujera shine yayinki? Daka mini tsawaye na ce shine. Ya ce good, gara da ta ƙwace wannan. Don wannan bashi da kunya, bai iya gaida mutane ba, sai aikin kallon mutane. Don haka in ya kuma zuwa ki ce mishi ya tsaya daga bakin gate, sannan ki san ki maida mishi wayar shi. Ni ma haka na faɗa. A fusace cikin gida daga ni har yaya Kabir da kallo muka bi shi. Kabir ya ce ki tafi inda aka aike ki. Na tafi ina mamakin wannan ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama irin na yayanmu. Lalle kam. Ashe yana shiga gida ɗakin mu ya shiga, dama shi ma duk safiya yakan shiga falon mu ya gaida mama tamkar yadda yake gaida mama, tamkar yadda yake gaida sauran matan babansa. Bayan sun gaisa ne sai yake ce mata, maman Sagir, me ya samu yarinyar ɗakin nan? Na ganta tana kuka. Sai mama ta yi mishi bayani ta ƙara da cewa na san ba za ta roƙe shi ba, na dai mata haka ne don kar ta kuma karɓar wani abu a gunsa. Ya ce hakan na da kyau. Ta maida mishi zan sai mata waya, ban san wata da Na sa ta ta maida masa, zan sai mata wata wayar, kuma ban san na bata waya ne a yanzu. Shi yasa buɗan bakinsa sai ce shi ma bai san bata da waya ba ne, da ya tashi dawowa kuma bai san da tana nan ba, da ya kawo mata ita ma. Mama ta ce ka bar shi kawai, yayan su ne ma zan sai mata, na fi son sai sun kammala karatu kamar yadda na gaya maka, don in ba haka ba abubuwa za su iya faruwa, don zai iya ɗauke mata hankali kamar yadda ka sani kai ma da kanka. Shi yasa tunda yanzu suna ƙoƙarin kammala jarabawa, daga sun kammala in so sai a sai mata. Ya ce haka ne, in ta gama ko bana nan zan aiko mata da waya, ba sai kin saya mata ba. Mama ta yi godiya sannan ta ƙara da cewa ga kuma ɗawainiyan kayan da ka sai mata jiya, an gode. Na dawo na samu zai fita daga ɗakin mu kenan, na ɗan dube shi, harara ya watsa mini, ne sauri na ɗaukar da kaina ƙasa. Na shige ɗaki, sam ya manta da cewa tare da Mimi suke, sai da ya shiga ɗakin Hajiya ya sannan ya ganta zaune tana cike tana batsewa. Ya zauna akan kafet ɗin ɗakin, kasancewar mahaifiyar shi tana kan kujera. Ya gaishe ta, ta amsa a cikin, sannan ta ce kai, wai ba za ka ji magana ta ba ko? Ya dube ta ce Hajiya, me ya faru? Ta ce ai ka fi kowa sanin abin da ya faru, don tsabar iskanci ku taho da Mimi, amma ku taho amma sai ka bar ta a nan tana ta faman jiran ka, kuma ka san makaranta za ta je. Ta ce tun tara take da lecture, yanzu 10:30, ina ka sa a gaba? Kafin yi magana Mimi ta yi saurin cewa wurin fa bakar yarinyar nan ya tsaya, wai sun ganta tana kuka suka firgice shi da Kabir, sai tambayar ta suke wai ban tsawa ya daka mata, ke shiga hankalinki, bari in gaya miki, ni ba sa'anki ba ne, uban waye ce da zaki makaranta ki biyo ni nan, me zan miki? Kar ki samu bakin ki kwado, in baki samu bakin ki kwado ba za ki sha mamaki duk sanda ana min magana kika tsoma baki. Ya nuna ƙofa da hannunsa ya ce see your way, fita anan. Ta miƙe jiki na rawa. Mama ya buɗi baki ya ce mama ki daina min faɗa a gabanta, kin manta ita ce matar da kika zaɓa mini in aura, za ta raina ni. Hajiya in kina min haka a gabanta har tana sa baki dan raini zai shiga tsakaninmu, wallahi ta ci albarkacin ki ne, da sai na mata dukan tsiya a nan gurin. Ya ci gaba da cewa bata san cewa ni saboda ke ni zan aure ta ba, ba wai dan ta yi mini ba. Hajiya yaya ta ce tsaya tsaya, ba na son cin fuska, ka manta ni da uwarta nono ɗaya muka sha ne? Bayan haka ma Mimi ba ta da makusa, ubanta Balarabe ne, ka kuma sani in ma ilimi ne akan nema take, gashi tana son ka sosai, amma kai sai faman goce goce kake yi. Shi yasa na canza shawara, kafin ka tafi sai an ɗaura auren ku. Ya dubi Hajiya ya ce ki dai yi haƙuri na dawo don kar a je ana ɗagawa. Buɗan bakinta ta ce san ban yarda ba. To shikenan, ta juya zancen da ke cewa wace ce take kuku ka tsaya kai da Kabiru take kuka, kuka tsaya kuke jiran ta kai da Kabiru. Ya ce waccan yarinyar da nake aike ce. Nan ta hau bala'i da masifa, ta ce dama in ban yi da gaske ba sai Habiba ta shanye min yara. Yanda ta shanye babanku, kallanta kawai nake yi, wannan mummunar yarinyar yanzu ita ce abincinka, ita ce ke gyara maka, take yi maka abincinka, kuma take maka aike. Yanzu ita ce tunda haka ka fi so, ai sai ka yi sauran ka so ma kai shawara gun Habiba. Haka ta yi sababi yana ba ta haƙuri har dai ta gaji ta sauka da kanta. Ni ko tuni na kai ɗinkin mugun ya Suleiman. Nan da nan kuwa sai ga shi an kawo. Na rako shi zai hau mashin, muka yi kicibus da ya Kabir. Suka gaisa da ya Suleiman, ga mamaki na sai na ga ya Kabir ya ɗaure fuska ya dube ne ce na lura ba kya jin magana ko Iman? Me ya Abdurrahim ya ce miki? Na dubi ya Kabir na ce ai to wannan bayan da ya bani waya ba ne, wannan wani ne. Bai saurare ni ba, yi cikin gida muka fita. Ina ta mamakin wannan abu da ya Kabir yayi. Na dubi Suleiman da nufin na yi magana, sai kawai shi ma na ga ya fuskar shanu, wato ya haɗa rai kamar wanda aka masa wani abu. Ya ce wannan kuma wane ne? Na ce yayanmu ne. Ya ce ni ba wani yayan ku na kula ke sam baki ma sa halin da nake ciki ba ko? Gabana ne ya faɗi. Na ce me kake nufi? Ya ce ina cikin mayan sanki, na daɗe da yin nutso cikin kogin sanki, dan Allah ki taimake ni, dan Allah dan Annabi, da ganin wannan da ya wuce sanki shi ma yake, dan Allah kar ki furta masa kalmar so, Ki furta ta a gare ni. Nan take hankali na ya tashi, na gudu ne cikin gida. Ɗakin mu na faɗa na kwanta akan gado, rigingine na yi, fuskata na kallon silin. Na soma tunani, ya Abubakar sona yake, ya Ibrahim sona yake, yau ma ga ya Suleiman da wannan zancen, har kuma yana tunanin wai shi ma ya Kabir sona yake, ban gane ba. Na miƙe zumbur tamkar an tsungule ni, na ce da shi na shiga uku ni Iman, muddin Hajiya ta ji wannan labarin na shiga uku. Na ciji yatsana na soma sintiri a tsakar ɗakin, tabbas da zan soya Kabir, ko ba komai yana dan yanayin yayanmu. Wata zuciya ta ce min in yana da yanayi na yayanmu shikenan sai ki so shi matsayin da yayanmu, ko kuma wani matsayi zaki aje shi a zuciyarki. Shin kina neman makan rigima da mahaifiyarki ne, ko menene laifin Abubakar da ba za ki so shi ba? Ya jima yana ɗawainiya da ke, in ba kina son shi ga Ibrahim nan shi ma ɗan uwanki ne, sannan in da ma za ku yi adalci to da Suleiman kika zaɓa. Ki tuna shi ne yake miki hidima ta fannin ɗinki tun kina ƙarama har yau ɗin nan shi ke miki ɗinki. Ha, lallai kam yarinya take ta same ki. To sunan nan fa ya fara samuwa, sunanta ta same ni ya fara afkuwa. Littafin ya fara amsa sunarsa, lallai kan ta same ta. Lallai yarinya take ta same ki, duk cikin white blood ne. Ban san shigowar mama ba, sai dai na ji an girgiza ni. Sannan na yi sauri na juyo cikin tsoro, na ga tana kallo na, ta ce, "Iman, me kike tunani haka?" Na shiga uku ni Habiba. Na soma in ina cewa ba komai, ta girgiza kafaɗuna da ƙarfi cikin ɗaga murya ta ce, "Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina miki magana nan ko baki sani ba? Na jima a nan ina kallon ki, kina safa da marwa tamkar wadda abin duniya ya dame ta. Me kike tunani? Faɗa min naji." Ta ja hannunta muka zauna a bakin gado, ta sanya muryata ta ce, "Iman," ta sanya yarda muryanta ta ce, "Iman, sanar da ni matsalar ki dan baki da wadda ya fi ne, kuma na ja ki a jikina don irin wannan ranar, wato don neman shawara, kar ki ji komai, sanar da ni." Ta faɗa tana kallo na. Na yi shiru ina tunanin mama, gaskiya dole ne ma na sanar da ita, sai dai ba zan gaya mata maganar Kabir ba. Na dubi mama na ce, yayye na duka uku su ne suka sani, suka sani suka shiga wannan tunanin, su ne suka saka ni a wannan yanayi. Ta ce, "Kamar yaya?" Na dukar da kaina ƙasa sannan na ce, ya Abubakar da ya Ibrahim da kuma ya Suleiman kowanne ya zo wai ya ce yana sona. Mama ta yi shuru kamar ruwa ya ci ta. Ta ce, "Ke me kika gani?" Na ci gaba da cewa Abubakar ne. Abubakar shi Abubakar ɗa ne ga yayar mahaifinki, cikin su ɗaya. Ibrahim kuma ɗan ƙanin mahaifinki ne da suke uba ɗaya. Shi ko Suleiman ɗan wane cikin ɗan wana ne, cikin mu ɗaya. Sai ki faɗa min wanda kika zaɓa. Na yi shiru, tunani ya dawo sabo. Mama ta ce, "Ba tunani zaki ba, sanar da ni abin da kika ce musu dukansu zaki yanzu yanzu nan." Ta ce, "A'a, duk haƙuri na basu, na ce ni karatu zan yi, amma tamkar sun haɗa baki, kowa sai ya ce zai jira ni. Ya Suleiman ne ma ban tsaya yi mishi magana ba." Mama ta dafa ni sannan ta ce, "Yanzu gaya mini cikin su wa kika fi so a cikin ranki, sai na baki shawara." Na ce, "Gaskiya mama, ni cikin su ba na son kowa." Ta miƙe tana faɗin, "Alhamdulillah, gara hakan, dan dama ko da dole ne a zaɓi ɗaya, to na ce gara ki zaɓi Suleiman, don yaron yana da mutunci sosai, kuma na ji ma ina fuskantar shi game da ke ma, na daɗe da gane cewa son keke, na yi kwaɗayi dama shi kaɗai ne ya ce yana son ki." Ta ci gaba da cewa, "Yanzu in na ce miki ki amince da shi, sai a ce don yaron ɗan uwana ne shi yasa. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ga jarabawa na matsowa, kar ki yarda wani abu ya tada hankalinki har ya samu raunin tunaninki. Kina wannan tunani ba yadda za a yi ke a wuri wani daga cikinsu wanda ba ki so ba, ba kuma mai matsa miki, idan karatu ma za ki iya san ranki." Haka ma mama ta yi ta lallashi na har dai na saki jikina, na daina tunanin komai.
Sai dai kawai magana da ba za a rasa ba na ya Kabir ita ce kaɗai a raina. Gashi ka amsa.
Allah sarki, har yanzu dai muna nan a littafin Tawa Ta Same Ni, littafi na biyu. Yanzu kam dai labari ya ɗauko zafi, kuma ina ga kaman ya zo inda za a fahimci sunan nashi. To a ci gaba da labarin dai, tun ana saura kwana 3 bikin su Anti Mariya, dangi suka cika gidan gaba ɗaya. Fannin Hajiya Shuwa da ƴan uwa kuwa da ƴan uwan Hajiya Yaya, sai kuma ƴan uwan Alhaji Muktar, wato ƴan Maska. Anti Mimi ma a ranar da ya ta zo, domin ranar ne za a yi komai da komai da iyayenmu kuwa ranar ma bai wuni a gida ba sai yamma. Da dama ni ban je musu wurin su ba da suke yin lalle. Ni da Amira muka je muka yi kitso, sannan muka yi namu lallen a can, domin dama mu ba ma saka mai a kanmu. Misalin ƙarfe 5 na yamma ne yayanmu ya aiko kamar ya kira ni, na zo ya ce na kawo masa wani abu na taɓawa in akwai, domin yunwa yake ji. Na koma babu wani abin kirki sai na rana kuma ya huce, na san ba zai ci ba, don haka sai na dafa mashi indomi da kwai na kawo mishi. Na tarar da Anti Mimi a ɗakin, sai kawai na jira na ya ɓaci, na ajiye zan juya, ce ki zo ki zuba mini mana. Na dawo sai ta ce ka bar ta mana, sai na zuba maka. Bai dube ta ba, ya ce sa mini mana, kina kallo na baki san ni ba ne. Na yi ƙasa da kaina sannan na zuba mishi, na ɗauko mishi abin da na san yana sha na kawo mishi, sannan na juya zan fita, sai na ji ya ce shiga bedroom na ki ɗauko waya, ki ɗauki wayarki tana nan akan katifa. Na ɗauka sannan na yi mishi godiya. Washe gari kuwa a common request za a yi komai, ya shirya cikin anko, ne ma na sanya nawa anko ɗin, na yi kyau sosai. Na fito harabar gidanmu, a nan ne fa ake ɗaukan 'yan matan. Tuni kowa ya tafi sai amarya da ƙawayenta, waɗanda kuma ba na tantama suna nan, ban tunƙare su ba. Ita kuwa mami tuni dama tana can, don su ne masu shirya gurin da su Bilkisu da sauran ƙawaye. Ina tsaye ina jingine da bangon ɗakin yayanmu, ina kallon ƙawayen amarya suna ta kaiwa da komowa, kowacce tana riƙe da waya tamkar masu gasarta. Nan ne na tuno da ta wayar, mama ta ce na ajiye sai mun gama zana jarabawa. Ina wannan tunani ne na ga Anti Mimi sun fito ita da yayanmu, ita ma anko ne a jikinta irin nawa. Ta yi matuƙar yin kyau, dama Anti Mimi ba dai kyau ba, ga ta fara. Yadda Mimi ke gaya mani, mahaifinta Balarabe ne. Zamanin da Hajiya Laure mahaifiyarta suke zuwa Kano to Jidda, a can ne Allah ya haɗa ta da wani Balarabe ta aura. Shekarunsu goma ne da aure ya rasu. Lokacin Anti Mimi na da shekara 6, shine ta gudo da ita ba tare da sanin dangin babanta ba. Sannan ne ta sake aure, shine ta haifi 'ya'ya uku. Sanda na ji wannan labari a raina na ce ashe jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu ne da ita. To haka yake. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Allah sarki. To ashe gara ma ni nawa uban yana nan haka dangin shi. Na yi nisa cikin tunani ne na ji hon babu ƙarewa. Na juya can wajen da ake hon ɗin a bakin gate, sai na ga ashe su yayanmu ne za su tafi. Ban fahimci wani suke yi ma hon ɗin ba sai da Anti Mimi ta buɗe gaban mota ta ce, na dube ta na dafa ƙirji na ce ne kike kira? Ta ce da Allah zo nan mana, ana ta miki hon kin yi banza da mutane. Na nufi gunsu, ina zuwa na ga yayanmu ya sa hannu ya buɗe baya ya ce shiga. Gabana na faɗuwa na shiga motar, dan na san babu wanda ya taɓa shigarta a 'yan gidanmu sai kuma yaya Kabir ne kaɗai. Na zauna sannan na rufe. Sanyin ƙamshin turare ne ya ziyarce ni tamkar wata munafuka. Haka na zauna a motar kaina a ƙasa. Sukan dai suna ta labari, bana jin dai muryar yayanmu kan sai na anti. Mun yi nisa a tafiya sannan na ɗago ido, sai kawai muka haɗa ido da yayanmu ta madubi. Na yi saurin saukar da kaina ƙasa na ƙasa, ban sake ɗagowa ba har muka je, ban tanka ba, ban kuma ɗaga ido na ba, sai kawai na ji an tsaya. Sannan ne na dubi gurin, 'yan mata ne cike. Na duba ko ta ina, na buɗe zan fita, sai na ji yayanmu ya ce karɓa. Na juya sai na ga yana bani kuɗi ne 'yan sababbi na naira 50 50. Na ce mishi Allah ya saka da alkhairi, na gode. Anti Mimi ta shaƙa sosai. Na kalli fuskarta, ni dai kawai na yi ciki ko zan ga mami.
Ana can ana hidima, shale-shale suka shalele kawai ta ko'ina. Nan da na gansu suka kira ni, haka gun ya cika danƙara danƙaran da mutane, ya cika da mutane ba kaɗan ba. Sa'ama ta zo ta ce, "Ki je ana kiran ki." Gabana yana faɗuwa, na ce zuwa. Ta harare ni ta ce, "Dole ne sai kin ji? Ki zo mana." Na bi ta can baya muka je, kawai sai ganin Anti Mimi da amare da kuma ƙawayensu. Gabana ya shiga faɗuwa, ta sa ni a gaba. Na daure ina isa wurin, Anti Mimi ta kai mini rankwashe a kai, ta ce, "Ina jakarki?" Na ce tana gun mami. Ta ce, "Nawa yayanmu ya baki?" Na ce ni ma ban ƙirga ba. Ta shiga zayyana musu, wai wannan wace irin yarinya ce? Anti Hadiza ta ce, "Ai wannan daga ita har uwanta annoba ce." Anti Mimi ta ci gaba da cewa, "Kun ga jiya a gabana ya bata wata irin waya irin tawa sak, ko da ganin kwalin kuwa. Sannan yau kuma ta zo ya ɗauke ta a mota, tare muka taho, kun ji. Cikin cikon na ukun kuma wai sai gashi ya raba mana kuɗi, ƙila ma daidai ya raba mana da ita tamkar wasu kishiyoyi. Nan suka taru a kaina, wannan ya kai mini bugu, kowa dai na faɗin albarkacin bakin shi. Mami ne ta iso daidai lokacin da wasu ƙawayen Anti Mimi suke cewa asiri ta yi mishi daga gani, in dai ba haka ba menene zai da wannan mummunan yarinya, gara ma dai ki ɗauki mataki tun da wuri akan abin da mami ta zo ta ji kenan cewa ta Anti Mariya, ku zo, ango fa sun zo ana ta neman ku. Kan su yi magana Anti Mimi ta ce, "Mu ga jakar wannan yarinyar." Sai a sannan mami ta ganni ina kuka, ta ce, "Imam, menene?" Bilki ta ce, "Ba a sani ba, ke dai ki bada jaka kawai." Aka ce miki ma menene? Ta ce, "Ba zan bayar ba." Bata tanka ba ta miƙa mata, sai da suka ƙirga kuɗi daidai ne da nata, 22,000 ne dama kuma ban ƙirga ba. Kan ku ce mai kuwa? Ta ce, "Kar ki bata ko sisi." Mami ta ce, "Wallahi ko sai na gaya wa yayanmu idan har kika ɗauki ko naira daga kuɗin nan." Anti Mami ta watso kuɗin cikin jakar a jikina, sannan ta ce, "Ki jira abin da zai biyo baya." Ta wuce, sauran suka bi bayanta, aka bar ni a wurin sai mami ina ta kuka. Mami ta kwashe tana tambaya ta abin da ke faruwa, na faɗa mata komai, ita ma ta kula domin ta yi mamakin kuɗin da ya bani. Ta ce, "Imam, yayanmu yana ji da ke." Na ce, "Na me fa? Kula da ni da yayanmu yake shine na ce mishi aiki, nake mishi aiki fa, shi yasa fa yake mini alheri, amma wai suna zargin wai sona yake. Ni na san ko mata sun ƙare a duniya, yayanmu ba zai taɓa cewa yana sona ba. Ke kin sani, balle yadda wadda yake da kamar Anti Mimi, menene ma zai da ni?" Mami ta ce, "Ai ita Anti Mimin nan da kika gani ba wai kyau ne da ita ba, uban gashi ne kawai kamar jirgi ya doso tasha, kuma a tsaye take, ba wani diri ne da ita ba. Haba da Allah, bera ne da ita ba, ba wani nonuwan kirki ba." Na ce, "To shi dai ta yi mishi, ni dai zo mu je, babu wani mishi da ta yi, kawai dai saboda mamansu zai aure ta." Allah sarki, haka abin yake. Allah sarki. Ni dai kam tawa ta same ni, abinda na faɗa a raina kenan. To ni ma ɗan Hamza nake cewa muna nan dai a cikin littafin Tawa Ta Same Ni, littafi na biyu. Haka na faɗa a raina. A ranar ɗaurin aure Mariya babu wani abu, ba wani abu ya sa na faɗi haka ba, sai ganin mun sa les iri ɗaya da Anti Mimi, wato wadda yayanmu ya bani na sa ɗaya daga ciki mai ruwan lemun tsami, da takalmi da jaka duk iri ɗaya ne. Ita ma ni take kallo, ni ma ita nake kallo. Ta zauna ƙofar ɗakin yayanmu a fararen kujerun nan, ranta ya matuƙar mugun ɓaci, ta yi cikin gida, ni kuma sai na nufi gidan su Amira. Dama ɗazun ta aiko fa Faruk wai ta dawo, dama jiya ta tafi unguwar Dosa ne gun kanwar mamansu da suka dawo kwanan nan, shine ta je ta kwana. Ta fito daga wanka kenan na same ta a nan tana na zayyana mata abin da ke faruwa, ta dinga mamakin ƙarfin hali irin na su Anti Mimi, dan yayanmu ya min kyauta. Shine ta ƙara da cewa komai idan ya yi miki ba zai biya ki, bai biya ki ba da ɗawainiyar da kike mishi. Na ce su fa zargin wai so na yake suke yi. Amira ta ce, "Haba dai, na san ma ba zai faɗa miki haka ba domin kin." Na katse Amira na ce, "Ni fa ba ajin shi bane, na san da haka, kuma ko da mata sun ƙare na san ba zai so ni ba." Amira ta ce, "Ba nufi na ba kenan, ina nufin matsalar da ke tsakanin mahaifiyarki da tasa. Ai ya san da wannan matsalar, ba zai Ya san da wannan matsalar ma ba zai ce yana son ki ba. Na ce to ai su hauka suke, domin yanzu wai har da Anti Mimi shine wai ta ganni da kayan nan ma har da jaka duk irin nata ne, shine fa kaga ta tashi ta cikin gida, ban san me zai faru ba. Dama gashi a bikin nan sai yan tsugunne suke yi dangin Hajiya Yaya. Na ci gaba da cewa kin san abin da ya faru da baban su mami ya tambayi Hajiya Yaya game da kayan da za a saya, dan yayan mu ya riga ya saya mana, sai ya ce to su yi mishi list ɗin kuɗin da suke buƙata. To su a hauka ne ko hauka ne ko ma menene, wai fa miliyan 1.5 shine suka rubuta, wai miliyan 1.5. Shi kuma ya kira mama ta yi mishi lissafin kayan ɗakin mata har ma da na jere da na kicin da duk wani abin da za a buƙata, ta sanar da shi. Shine na ji ya bata kuɗin, suka je ita da antiya gana suka kawo mishi kayan komai. Dan mama cewa ta yi sai da ta yi ciko suka kawo kayan, ya dinga sa mata albarka, ita ma ta bashi nata gudumawar na zannuwan gado. Da wannan abin ne ya matuƙar tada hankalin su Hajiya Yaya, har sun ce sam kayan nan bai musu ba. Shine baba ya ce in bai yi musu ba to sai dai su je su siyo da nasu kuɗi. Kafin Amira ta yi magana sai ga Jamila ƙanwata da kukanta wai ana faɗa da mama. Na ce mama da mama kuma ta ce da wasu mutane na yan biki. Na ce yau mun shiga uku. Ko takalmi ban sa ba na nufi gida. Amira ta biyo ni tun a harabar gida nake jin hayaniya. Ya Kabir na gani ya fito daga cikin gida ran shi a ɓace, daga gani na nufo ne ya ce kar ki shiga gidan nan, zo na. Na soma kuka ina cewa ni dai na shiga uku. Ya ja hannuna zuwa ɗaki ya ce kar ki shiga. Na ce ina kuka, ina ya Kabir, ka bar ni in je in ga mama. Ya ce mamanki tana ɗakin Alhaji, zo mu je. Ya ja ni zuwa ɗakin shi ya zaunar da ni kan kujera, sannan ya tsugunna gaba na ya ce ki shiru zan tambaye ki. Na yi shiru ina share hawa. Ya ce ya Abdurrahim ya ce yana son ki ne. Na ce a'a. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce alhamdulillah. Ya yi shiru zuwa can ya ce gaskiya Imam, na daɗe ina son ki, shi yasa ma har yau na kasa kula duk wata ƴa mace da sunan soyayya. Na miƙe tsince ya Kabir, tun ina ganin ka da gashi a kai, kada ka bari kuma ya zube, kuma kada ka bari wani ya ji wannan zance. Kana ganin bala'in da muke shiga kullum a gidan nan, sannan kuma ka zo min da zancen wai kana so na, ni babu ruwana. Ya zaro min ido gami da tasowa kamar zai dake ni, ya ce sai kin so ni kuwa dolen ki, kuma ni babu ruwana da abin da ya dame da abin da mutanen gidan nan za su faɗa ko faɗan da iyayenmu suke yi. Na miƙe zan fita, ce kada ki yadda ki fita, su Hajiya Laure su san kina nan, muddin suka ganki kika shiga gidan nan to fa za ki ci duka ne. Ni kuwa uwar yan tsoro tuntuni na da na zauna na sanya murya da ke rawa na ce mama na. Ya ce ba za su daki mamanki ba, hauka suke, ita ko kula su ma bata yi ba. Shine yaya yar alhajin mu ta zo daga maska ta ce to su shiga ɗakin Alhaji, tana mishi waya yanzu nan ma na san yana kan hanyar zuwa, shi yasa na ce kada ki kuskura ku je. Na ci gaba da kuka, ya Kabir yana lallashi na. Na yi shiru daga shigar kuwa agun ya ce mini in na yarda ya san alhajin su zai tsaya min kai da fata a yi komai a gun aikin mu ma zai tsaya a yi komai, zai cusa min ra'ayi har ma na soma yadda. Sai dai kuma ina tunanin mama fa ba za ta amince ba. Na yanke shawara da zan ci gaba da addu'a. Wayan ya Kabir ne ta yi ƙara, ya ɗauka ya ce dan na fi kusa da wayar ɗin na ɗauka. Ina ɗauka sai na ga sunan yayanmu ne, sai na miƙa masa. Ya ce ya baki ɗauka ba? Na ce yayanmu ne fa, ban san me zai ce maka ba. Inda ya ɗauka kawai daga nan sai na ji yana ce yana ɗakina, sai kawai gabana ya faɗi. Sai na ji ya ce to ga ta nan, to ga ta nan zuwa. Ya dube ni ya ce Alhaji ya zo yana ɗakin shi, an ce ki je. Na ce yayanmu na gurin ne? Ya ce eh, shi ne ya min waya, wai Jamila ta ce ni ne na tare ki, ina kike zuwa? Sai na ce mishi ga kinan kina tare da ni. Shine ya ce to ki fito. Na yi saurin cewa a'a, don kar ma a gan mu tare. Cikin ɗarɗar na shige gidan yan biki, sai ni suke kallo, kowa kallo na ke, gashi ko takalmi babu a ƙafata. Na shige cikin gidan na yi sallama ƙofar falon Alhaji na shiga. Alhaji na kan wata kujera ta ƙarfe wadda dama a nan ne gurin zamansa, sai mama da ke kan kujeran gefen daman shi, ɗaya gefen kuwa Hajiya Yaya ce, sai Hajiya Shuwa kusa da ita kuwa Hajiya Kulu tana nan a ɗakin, sai yayar ta maska wato yayar Alhaji kenan. Yayanmu kuma na kan kafet.
Yana kan kafet kusa da ƙafar Alhajinmu. Na shiga na samu guri kusa da mamana na zauna a kan kafet a nan gurin. Na gaisar da Alhaji, sannan ya yi gyaran murya ya ce, "To gara ke Murja." Hajiya Yaya, menene sanadin wannan faɗan? Na tambaye ki ɗazu, kin ce min a kira Imam, to ga ta nan ta zo, sai ki faɗa mu ji yanzu. Ta soma magana cikin sababi, ni da Alhaji kawai, ni dai Alhaji, ka yi mini tsakani da Hajiya Habiba da kuma ‘'ya'yana. In kai ta gama da kai, to ni da ‘'ya'yana li'ilafi Ƙuraishi. Ta shanye min yara, ba sa cikin hayyacinsu, ba sa cin girkin kowa a gidan nan sai na ‘'yarta. Sannan yanzu wannan miskilin ɗan nawa ma daga gani kamar zai zama namiji, amma kuma yanzu gashi ya zama ba haka ba. Ya tashi sai kashe mata kuɗi yake, har da ya mata anko daidai da matar da zai aura. Mai hakan ke nufi? Na dai san roƙon shi suka yi, don haka ka yi mana iyaka da su. Babu ‘'ya'yana babu ‘'ya'yanta, babu ne babu ita. Tunda ta soma ba ta tsaya ba, kuma ba a katse ta ba. Jin ta yi shiru ne sai da na ɗago na kai duba na ga kowa, ita yake kallo kowa a falon. Sannan na kai duba na ga yayan namu wadda kanshi yake ƙasa. Alhaji ya ce, "To na ji naki, ke kuma Habiba ya abin yake?" Mama ta soma magana cikin sanyin murya, lafazinta masu kyau, ta ce, "To ni dai Alhaji a gefe na ba ni da matsala, yarinyar nan dai ita ce matsalar. Da za ka amince min, da sai na ɗauke ta na maida ta wajen ‘'yan uwana, wajen kawunta, domin in ba ta gidan nan ba za ta gama da ‘'ya'yan Hajiya ba, bare kuma har ma su sa ta aiki, ba za su ganta ba ma muddin ba ta gidan. Idan tana gidan nan ba zan hana ta aiki ba, kuma ba zan hana ta mu'amala da sauran yaran gidan nan ba. Ta ya za a yi haka idan yayanta ya sa ta aiki na hana ta? Amma fa ki yi haƙuri yaya, zan maida miki da dukkanin abin da Abdulrahim ya ɗauka ya ba ma Iman. Sannan kuma ki mishi magana ya daina sa ta aiki, ya kuma daina kula ta, sai a zauna lafiya." Na dubi mama, hankalinta a kwance take magana, saɓanin Hajiya Yaya wadda take cika da batsewa. Ɗakin ya shiru, sai can Alhaji ya soma magana ya ce, "Murja." Hajiya Yaya ta ce, "Na'am." Tana karkaɗa ƙafa ya ce, "Ina so ki san cewa ‘'ya'ya dai nawa ne, kuma wancan mata wace, don ni da kaina na ɗauko ta. Ko uwarta bata san zan ɗauko ta ba, sai kawai ganin mu da ta yi da ita na ɗauko ta. Don haka ba za ki raba mini kan ‘'ya'yana ba, kin yi kaɗan. Habiba yarinya ce a kanki, amma kuma ta fi ki hankali da tunani da hangen nesa. Saboda haka kada ki kuskura ki amshi duk wani abin da zai zo kamin tashin hankali. Kuma ai duk wanda ya yi niyyar sata aiki a gidan nan zai sata, kar ya fasa. Don haka na gama wannan magana. Sannan gargaɗi na magana na ƙarshe da zan yi miki, Laure ta kiyaye ni, ko da wasa idan na ji ta taɓa Habiba ko kuma Iman, to wallahi ba ita ba har ke sai na sa an ɗaure ku. Ke ba ma ku ba, duk mai ɗaure mata gindi da mai goyon bayanta sai na sa an ɗaure shi, sai na ɗauki mataki mai zafi." Hajiya Maska ta ce, "Ya yi daidai haka hukuncin da ka yanke, ɗan uwana. Murja, idan kin girma to ki riƙe girmanki, idan kuwa baki ja girmanki ba lallai za ki sha mamaki." Ta soma kuka tare da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji waye waye. Nan dai na ɗauki kuɗina na baka, ko ba su ne silan arzikinka ba. Don haka ai da yanzu kana nan a fakirinka. Yanzu kam tun da ka yi arziki dole ka min sakamakon wulaƙanci. Ta nuna ne ta ce, "Ke kuma za ki ga hukuncin da zan yanke a kanki muddin kika sake kalla min ‘'ya'yana ma." Na durƙusa na yi sauri dukar da kaina, don har ta miƙe na ce, "Da Allah don son ki da Annabi ki haƙuri." Ban kaɗe ni ta yi waje, sauran kishiyoyinta ma suka rufa mata baya. Alhaji ya bi su da kallo sannan ya ce, "Allah sarki, to Allah ya sa ku gane, Annabi ya faku." Ya dubi yayanmu ya ce, "Kai kuma kai haƙuri, haƙuri zan baka." Cikin sanyin murya ce, "Alhaji, kai mini izini zan koma Ingila jibi." Ya ce, "Na maka izini, amma yaushe za ka dawo? Kar ka je ka sake zama." Ya ce, "Nan da wata 6 zan dawo." Ce, "To Allah ya kai mu." Na bi shi da kallo. Ƙarya ne ka gane halin fiskan shi da take ciki, wato laifinmu yake gani ko na uwar shi ba za ka gane ba.
Ban cika dogon bincike ba. Dogayen kayana tun da ya zo sai yau ne boyel ɗin nan baƙi, amma kan shi babu hula. Alhaji ya dube shi ya ce, Allah ya ma albarka. Imam, ki koyi da halin mahaifiyarki. Allah ya miki albarka. Na ɗaga kai, ya ci gaba da cewa, muddin kika yi halin uwarki to kin gama dace, sannan mijin da zaki aura ma ya dace. Su Abdurrahim da Kabir duk yayu ne a gare ki, abinda suka saka kiki, sannan in sun miki kyauta ki amsa kuma ki gode. Na ce, to Alhaji, na gode. Na miƙe na fita ɗakin mu, na wuce kai tsaye kan gado na faɗa, raina a cunkushe, na rasa abin da ke min daɗi. Abin da ke ɗaga min hankali san daga Kabir ya ce yana mini. Matakin da Hajiya Yaya ta ce za ta ɗauka a kaina. Wata zuciya ta ce duk ba wannan ba ne, tafiyar yayanku ce. Wannan amsar ne ya zo zuciya na ce to ba ita ba ce. Ne saurin ƙaryata ta, sanadiyar tashi na zaune kenan saboda tashin hankali da na je a cikina. Na miƙe ina safa da Marwa a fili ko na ce, kai, ban san so ba, ban san ya ake ciki ba, ban san wannan rikicin ya zan ji da shi ba, bana jin daɗi. Muddin ya mu ya tafi to akwai matsala. Kai, zan je na bashi haƙuri idan ya tafi ma, wai zan bashi haƙuri kar ya tafi, domin in ya tafi na mutu. Da sauri na ɗauki hijabi na na fito falo. Nan na yi turus ganin mama a falo, ta ce, ina zaki? Karon farko da na soma mata ƙarya a rayuwa na kenan. Na ce gidan su Amira. Ta ce, me zaki? Na ce takalmi na da gyale na. Ɗauko, zan ɗauko. Ta ce bari za ta aiko miki, ko ki aika Jamila ta ɗauko. Kada ki kuskura ki fita a gidan nan. Na isa gunta na zauna, ta ce, kin ga abin da ya faru? Na ce eh. To ina so ki yi taka tsantsan da kowa a gidan nan, banda yawan shigewa mutane, banda yawan yin aiki ko yawan sakin jiki da su, kamar yadda kika ji Alhaji ya ce miki. To ni kuma a duba na ban ga hakan yayi ba, yana da kyau ki kula. Na ce ba na son tashin hankali shi yasa. Ta ce kada ki damu, aikin shaiɗan ne, kuma ki ci gaba da addu'a. Sannan daga yanzu zan tashi dare, ke ma ki rinƙa tashi domin yin nafilfilu, ki dinga yin azumin Litinin da Alhamis da yawan addu'o'i, mu dinga yin su tare. Kuma an gama bikin nan ma za mu je wurin kawunki na samo miki wasu dafa'i na addu'o'i na tsari, mu dukufa da yi, Allah ya ja mana gaba. Sauran magunguna ma maganganu da mama take yi duk dai ban ji su ba. Ne dai ina tunani yadda za a yi na ga yayanmu, domin na san ni ce na jawo wannan tashin hankali. Gaisuwar da na ji mama tana amsawa ne yasa na juyo. Mami ce ta dube ni ta ce, ya dai? Na miƙe muka shige ɗaki, kan gado muka zube. Na dube ta ta ce, ya dai? Ina gidan walima muna shiri, sai kawai na ji a wurinsa a wai ana faɗa da mamanku da Hajiya Laure, har sun ce wai sun zo ne zane ku za su yi. Na yi tsaki na ce, haka dai kam, kin gan su nan jikina ne ya bani akan yamu. Ashe irin na Anti Mimi shine fa ankon da ya yi mini komai nawa irin na Anti Mimi, har takalmi da jaka, shine hankalinsu ya tashi, yanzu wai zai ce yana so na. Mami ta ce, ai dama bayan biki da kwana 2 ya ce zai koma. Na ce to ba gashi ba, ba a gama bikin ba. Ni gani nake ma duk laifina ne. Ina hawaye suka zubo mini kan kumatu. Mami ta tsaya kallo na, shine har da kuka kuma ma ina wani laifinki a nan? Nace ba kya nan ne, baki san me aka faru ba, me ya faru ba ne. Shine yayanmu, shi yayanmu in zai yi ma mutum kyauta babu ruwan shi da wani nuna bambanci. Nace rakani na bashi haƙuri. Mami ta ce to ai ba sai dai ba to ai sai dai ki je ke kaɗai, yayanmu baya son a yi ta faman bashi haƙuri, musamman ma in yana cikin tashin hankali. Gara ma ki zauna kawai, ke menene naki ma na damuwa? Kin ganin nan fa in ya tashi tafiya ne. Na ce to bana ja, ban ce komai ba. Ta ce to sannun ki dai, ko ma menene ki zo mu je gidan walima. Na ce ni kaina ma ciwo yake, ba zan samu zuwa ba, ki tafi kawai. Na koma na kwanta na ci gaba da kuka na rere, sai dai inda za a tsire ni ko da da bindiga ne, ni ban san abin da nake yi wa kuka ba. Haka na kasance ciwon kai ya ishe ni. Ya yi min sallama kafin wayewar gari na yi rigib, ko sallar asuba ban iya tashi da wuri ba. Na safiya na yinin wannan rana haka na yini. Misalin ƙarfe 3 Alhaji ya shirya. Yaya Abdurrahim ya ce Habiba dan ku zai wuce, ya ce da ku zai wuce fa. Kan mama ta yi magana ya ce yayan namu ma ya shigo. Ban san lokacin da na miƙe Na miƙe ba, ya zauna kan kujera yana gaida mama. Bayan ta amsa sannan ta ce, "Ikon Allah, tafiyar ta tashi ne Abdurrahim? Na ɗauka gobe ne." Ya ce, "Eh, gobe ne, zan je Lagos na kwana 6 ne, da safe jirgin mu sai tashi, yanzu ma jirgin ƙarfe 5 zan bi Lagos ɗin." Yana magana ne kuwa bakin shi kawai nake kallo da sauraron muryar shi mai daɗin sauraro, tamkar ba namiji ne yake magana ba saboda daɗin muryarsa. Mama da Alhaji suka shiga ɗakinta, ya bi su da kallo sannan ya juyo ya dube ni. Na dukar da kaina, gabana sai faɗuwa yake. Ga mamaki na ji ya ce, "Amina." Na yi saurin ɗago kaina baki buɗe ina duban shi, shi ma ni yake kallo. Na sunkuyar da kaina, ban zaci ya san sunana ba. Ya ci gaba da kallo na, ni ma ina kallon ƙasa. Yana shigowa nawa murya na ƙasa ƙasa na ce, "Zan tafi, ki mini addu'a." Kaina a ƙasa na ce, "To, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a." Leɓɓan shi dai na ga ya amsa. Alhaji ne ya fara fitowa yana cewa, "Abdul, barka." Na ce.